A wannan makon za mu soma da jaridar Niger Inter Hebdo, wadda ta bayyana Muhammad Usman irin faduwar da ya yi a zaɓuɓɓukan da suka gabata, tun daga na ƙananan hukumomi da na 'yan majalisar dokoki da ma na shugaban ƙasa zagaye na farko. Jaridar Niger Inter Hebdo ta ce dai duba da yadda PNDS Tarayya da Coalition Bazoum 2021 suka ɗaga Muhammad Usman har sama, suka shaida wa duniya suka kaɗa shi ƙasa, hakan yasa wato magoya bayan Muhammad Usman na da fargaba na yadda za su tunkari Bazoum Muhammad a zaɓe zagaye na biyu. Jaridar Niger Inter Hebdo da ta ce magoya bayan Muhammad Usman na da shakku na ganin cewa gwaninsu ya faɗi tun zaɓuɓɓukan da suka gabata, hakan yasa ta ya za su yi wato gwanin nasu ya haifar da mai ido a zaɓe na ranar 21 ga watan Fabrairu wannan shekara ta 2021. Daga nata waje, jaridar Le Potentiel cewa ne ta yi 'yan adawa sun faɗa cikin ramin da suka jina da kansu. Duba da a faɗar jaridar Le Potentiel, shekaru 4 kenan da 'yan adawa suka ƙaurace ma dukkan shirye-shiryen zaɓuɓɓuka, musamman ma a cikin hukumar zaɓe ta ƙasa mai zaman kanta wato CENI. Jaridar Le Potentiel ta ce bayan da aka bayyana sakamako na zaɓe na zagaye na farko da ya gabata, washe garin 'yan adawa suka garzaya a hukumar zaɓe ta ƙasa wato CENI, inda suka miƙa yardarsu na cewa sun yi amai sun lashe kan batun da suka ayyana cewa ba za su dama a cikin harkokin CENI. Inda jaridar Le Potentiel ta ce yayin wani taro da 'yan adawa suka gudanar a ranar 11 ga watan Janairu wannan shekara, musamman ma kawancen na CAP 2021, sun bayyana irin illolin da ke tattare, musamman ma waɗanda suka gano na zaɓen da ya wakana da kuma yin aringizon ƙuri'u, wanda suka danganta wannan laihin daga hukumar zaɓe ta ƙasa mai zaman kanta wato CENI. Wannan karan 'yan adawar sun ce dai ba za ta sabu ba, saboda ko za a dama da su a zaɓe zagaye na biyu. Daga nata waje, jaridar Le Canard en Furie cewa ne ta yi dai 'yan ƙasa yana da kyau su yi da tsammani kan ƙawancen da ake sa ran za a kullawa tsakanin MNSD Nasara da MPR Jamhuriya ta Albadé Abouba na za su kulla ƙawance da ɗan takarar jam'iyyar PNDS Tarayya Bazoum Muhammad. Jaridar Le Canard en Furie da ta ce a hali yanzu Bazoum Muhammad na cikin wani hali na tsaka mai wuya na kakanikai na yadda wato zai iya ciwo kan waɗannan shugabannin guda biyu, wanda ta ce Martine Bazoum bai da dama ko kuma ta hanyar bin su ta laluma da sasanta da su don ciwo kansu na su goya mishi baya, face yana ga ganawa ne da magoya bayan su a ƙasa-ƙasa domin ya ciwo kansu. Jaridar Le Canard en Furie ta ce ko da Allah ya sa wannan ƙawancen an samu an kulla shi, Sani Umaru da Albadé Abouba ba su da wata kima ko kuma wani kwarjini a huskar Bazoum Muhammad. Daga nata waje, ita ko jaridar Eco du Monde ta kawo ƙarin haske ne kan ƙawancen da ake sa ran wato na MPR Jamhuriya da MNSD Nasara na za su kullawa PNDS Tarayya baya. Jaridar Eco du Monde ta ce tunama wani taro da yawa kana na masu ruwa da tsaki na jam'iyyar MPR Jamhuriya, kusan shugabannin jihohi bakwai cikin takwas ne dai suka amince a goyawa ɗan takarar wato RDR Canji Muhammad Usman. Wato shugaba guda ne daga cikin shugabannin jihohi na MPR Jamhuriya ya nemi a goya ma ɗan takarar PNDS Tarayya baya wato Bazoum Muhammad. Shi ko Sani Umaru ya rasa yadda zai yi na yadda zai ciwo kan magoya bayan sa, duba da a hali yanzu, in ji jaridar Eco du Monde, tunama in ji jaridar Eco du Monde kan wannan damuwar wato da Sani Umar yake cikinta, tuna Sani Umar ya shiga ɗaki ya kulle ya zaman shi, sannan kuma ya dakatar da karɓar dukkan wata ziyara da za a kawo mishi da sunan kulle wani ƙawance, wanda yana jiran koya za ta kaya. Har yanzu dai a dai ɓangare kan ziyarar da shugaban kasa Su Muhammadu ya kai ƙasar Faransa, daga nata wajen jaridar Le Courrier tambaya ne take yi: wai shin ko menene dalilin da yasa shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ke son sa kansa cikin siyasar ƙasar Niger? Shin ko yana son ya kawo tarnaki da tashi hankali kan wato 'yan siyasar ƙasar Niger ne? Koko shugaba Macron na so ne ya nuna ɓangaranci na daga cikin waɗannan jam'iyyoyin siyasa, ɓangaren masu mulki da ba ɓangaren 'yan adawa? Ita ko daga nata waje jaridar L'Actualité ta kawo batun nan ne da ake ta yayatawa na wato akan laya. Jaridar ta ce wasu ɓangarori guda biyu, wasu na son a tabbatar da wannan wato akan laya, yayin da wani ɓangare kuma na nuna shakku kan tabbatar da wannan wato akan laya. Jaridar L'Actualité da ta ce idan har ana ba shugaban ƙasa damar ya rantse da Alkur'ani, to don me yasa ake tsoron tabbatar da akan laya? Saboda dukkaninsu ja hankali ne wajen aikata ba daidai ba, musamman ma ɓangaren sata ko kuma rashin adalci akan abin da aka sa mutum. Daga nata waje, ita ko jaridar Le Republicain ta bayyana cewa dai batun shari'a a cikin wannan ƙasa sai dai rabbana, saboda ku ta ambato hoton mutum guda uku, daga cikinsu akwai Bakari Saidu na jam'iyyar Lumana, wanda ta ce dai a hali yanzu Bakari Saidu shina da kwanaki 1589 a gargame a makargama ba tare da an yi mishi shari'a ba ko kuma yi mishi sakin talala. Wa'annan su ne shirin jaridunmu na wannan mako, sai kuma mako na gaba idan Allah mai kowa mai komi ya so yarda za mu zo muku ɗauke da sabbin shirin jaridu. Assalamu alaikum.